Subscribe, likes, share, comment on our videos and news. Of 24 TV, ta ce masu sauraron mu. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Wannan shine zai ba ku damar samun labaranmu da bidiyoyinmu a koyaushe.
Ne da aka yi arresting yanzu, sun ba da labarin sun kama mutum 108, sun yi kaɗan, ba a yi investigating ba. A mutum 108 suna Abuja, jaridar ThisDay sun ce mutum takwas ne kadai musulmai, mutum 100 ba musulmai ba ne. Kuma hukunta su mana, a yanke musu hukunci, a kashe su mana, a kamo sauran. What are we looking for? Me muke nema ne? Tun da kun kama su, sau nawa ana kama ana sake su? Sau nawa? Da haka kuke so shine za a zauna lafiya? An kashe musulmai a Kafanchan, an kashe musulmai a Tafawa Balewa, an kashe musulmai a Lagos, an kashe musulmai a Bambam, an kashe musulmai a Zangon Kataf. Duk wannan an yi, muna nan muna shiru. Baka da abu ɗaya da muka fara yin da hankali, kuma ku ce a zauna lafiya. Ku yi abun da ya dace mana. Goodluck, an baka acting president. You should know that Allah will question you on the day of judgment about your leadership. All these things are happening under your leadership currently. Muslims are looking at you to see what you are going to do. Wallahi, we are looking at you. We give you time to see what you are going to do. We will not allow this to continue like this. If you want to show to us that you are ready to do justice, don't only waste your time tackling the crisis of Niger Delta. This one that is happening in Plateau State is more important. This is what is most important. Don't waste your time. We give you this benefit of doubt. You are the leader now. You should know that Allah will question you on the day of judgment about this responsibility. And we disagree with the nature of your committee, but let the committee continue working. But you must establish another judicial commission of inquiry. And the culprits must be punished accordingly. They must be punished. Allah ya ba da shugabanci gare ku, dole ku tashi ku yi abin da ya dace. Ba za a riga kashe mutane kamar dabbobi ba. What are we looking for? Menene rayuwar nan ne? Duk garuruwan da muke zaune garuruwan musulmai ne. Garin Bauchi, Yakubun Bauchi ya zo ya kafa, tutar Buba Yero, tutar Usman Dan Fodiyo ne, Allah ya ji kansa. Garin Gombe, Buba Yero ya kafa, tutar Usman Dan Fodiyo ne. Garin Adamawa, musulmi ya kafa, tuta ce ta Dan Fodiyo. Ga Misau nan, tutar Dan Fodiyo ne. Jama'are, tutar Dan Fodiyo ne. Sannan ga sunan duk tutotinsa ne. An hana wani musulmi, wani mutum zama a cikin su? Hatta garuruwan da ɗaliban Dan Fodiyo, Allah ji kansu, kafa, an bar Kiristoci suna zaune, babu wanda ya tsangwame su, har shugabanci suna iya yi a garuruwan. Idan ka je civil service, menene ba a basu? Menene ba a basu? Amma mu ga yan uwanmu a garuruwan da musulunci ya kafa, takardar shaida kawai na indigene an hana su. Me yasa ba za a investigating waɗannan ababen ba? Me muke nema ne a rayuwa? Me muke bukata a rayuwa? A haka ake so a ci gaba kawai a ce a yi hakuri? Shin ku kun yi abun da ya dace a hakura? Kun yi adalcin da ya dace a hakura? Kuna ta mai da yaranmu suna zama marayu, kuna ta mai da yaranmu zuwa suna zama marayu. Tun da aka fara wannan rikici, tun daga lokacin Dariye zuwa lokacin Jonah Jang, yanzu babu musulmin da ya sai ya gaya maka adadin marayun da aka mayar mana da 'ya'ya. Ka kashe mutum ɗaya, ka bar matansa guda uku, ka bar 'ya'yansa guda 20 da 'yan kai. Ka kashe wani, matansa biyu, 'ya'yansa 14. Ka kashe wani, matarsa ɗaya, 'ya'yansa guda biyar. Duk waɗannan sun zama marayu a cikin al'umma. Kuma ga hukumar, hatta a ƙasar nan babu federal ministry na kula da marayu, amma kuna da ministry na wasanni, kuna da ministry na shedanci. Amma me yasa ba za ku yi ministrin kula da marayu ba? A jihohinmu akwai ministrin wasanni, akwai ministrin komai da komai, amma babu ministry na kula da marayu. Me ake yi kenan? A haka kuna musu gata ne? Shin kuna zaton irin abin da kuke cewa ana yi ta'addanci a kasashen duniya ake a Palestine? Yau ka kashe uban mutum ne aka yi arresting yanzu sun ba.